Ta koma aljana saboda son abin duniyarta. To ku biyo mu cikin labarin kai tsaye ku ji abin da ya faru da baiwar Allah nan. Ita dai wannan yarinya sunanta Safiya. Safiya kaf garin ta fi kowa kyau. Yarinya ce kyakkyawa wanda kowa yake ji da ita. Daidai da maƙotansu suna mata laƙani don Allah da sai kin kawo mana mai jirgi ko mai mota. Duk abin da ake faɗa wa Safiya tun tana ‘yar ƙarama har ta zo ta girma tana jiji da kai saboda ta fi kowace ‘ya a cikin wannan garin, ko kuma in ce a cikin wannan ɗan ƙaramin ƙauyen nasu. Kwatsam wata rana sai wani mutumi mai suna Ashiru. Ashiru yaro ne mai ji da kuɗi, kuma sannan Ashiru ba ya ɗaukar tawakkali, duk abin da aka mai sai ya rama. Nan fa ya gano Safiya kai tsaye ya je ya ce yana son ta. Sai dai kuma Safiya lokacin da take zuwa gaba da sakandare, take zuwa university kenan. Safiya ta haɗu da wasu ƙawaye 'yan damfara, kuma sannan bacin damfara har zinace-zinace suna yi. Safiya da wannan kyan nata ta shiga cikin wannan al'amuran na zinace-zinace da kuma rashin gaskiya. Daga nan Ashiru ya nuna shi fa yana son Safiya. Ashiru bai san Safiya 'yar damfara ba ce, kuma Safiya duk abin da ake buƙata za ta iya yi, kuma sannan akan burinta za ta iya ma kashe koma waye. Safiya a rayuwarta ta fifita kuɗi akan komai. Sai dai iyayen Safiya ba san tana yin wannan abun ba, kuma sannan ana yi mata faɗa. Duk da haka Safiya ba ta ɗaukar faɗan da ake mata. Faɗan kuma da ake yi mata, alamu ake gani kawa ba ta jin magana a cikin gida, saboda tana da wasu yayanni guda biyu. Sai dai akwai wata maƙociyarsu mai suna Salama. Ita kuma Salama babu ruwanta, sai dai kuma Salama talauci ya musu yawa. Kuma Safiya suna da mugun arziki amma take yin wannan abun, saboda Safiya tana da son abun duniya sosai. Ta fifita son abun duniya akan 'yan uwanta ma da kowa. Nan ma ta fito ta ce ita fa akan kuɗi babu abin da ba za ta iya ba. To wannan yarinyar Salama su kuma ba su da arziki. Talauci ya musu yawa. Wani lokacin ma a gidan su Safiya suke cin abincin safe, rana ma har dare. Kuma sannan baban Safiya shi yake biya musu kuɗin makaranta. Sai dai ita kuma Safiya tana so ta yi amfani ne da Salama. Amma kuma Salama duk da haka bata gane ba, saboda Salama tana shigowa gidan su Safiya tana ɗan tattaya su ayyuka. Tom, ita kuma Safiya sha'awar Salama take a cikin zuciyarta sosai, tana buƙatar ta yi lalata da ita. Daga nan fa Safiya ta ce, kai, dole sai na kira Salama na gaya mata buƙatata. Sai ta saman bene. Sai Salama ta ce, Tom Safiya, gani na zo, me zan miki na yau? Wanke-wanken zaki bani ko kuma share-sharen ɗakin naki, duk da na ga aikin naki bayawa? Sai ta ce, ba haka ba ne, wani abu nake so don Allah ki min. Kafin ta fito ta gaya mata wannan maganar, kawai sai aka kira wayar Safiya. Ana kiranta sai ta ga baƙuwan namba. Ashe wani mai gidansu ne a cikin makaranta wanda yake kawalanci. In an samu masu kuɗi sun zo a ɗauke su. Daga nan dai Safiya bata faɗa wa abin da yake cikin zuciyarta ba, bata fito ta faɗa wa Salama ba. Daga nan ta shirya ta yi wanka, tana shiryawa ta je bakin makarantarsu. Tana zuwa sai wani mai kuɗi ya ɗauke ta. Can suka tafi aka je aka yi lalata da ita. Tom kafin su gama abin da za su yi, ashe suna da yawa a ciki. Har ta sace mai waya da wasu abubuwan nashi masu daraja irin ATM card ɗin shi, sannan kuma an zazzare mai kuɗaɗe. Bacin ya dawo gida yana duba sai ya kai ai baki ɗaya account ɗin shi ya zama zero account. To Safiya sun kwashe wannan kuɗaɗen. Can fa washe gari Safiya ta ci kwalliya ta fito kenan. Sai ga Ashiru nan. Ashiru sai ya je ya samu Safiya ya ƙara cewa barka. Sai ta ce mai barka, ya kake? Sai ya ce don Allah ina so zan yi magana da ke. Ta ce wallahi sauri nake, akwai inda zan je ne, zan je unguwa. Sai ya ce don Allah babu damuwa, minti 5 nake buƙata ki bani. Ya ta ce to ina jin ka, ba matsala. Dan Allah kin gane ni? Sai ta ce kai, ai ina mu'amala da maza da yawa kuma da abokanai da gaskiya ban gane ka ba. Eh to ni ne Ashiru wanda na ce ina son ki a baya. Har na nuna buƙata ta dai kika zo dai abin dai bai daidaitu ba. Ta ce okay, na gane ka, to ba matsala, yanzu me zai faru? Ya ce don Allah yanzu dai wani taimako nake so ki bani. Lambar ki nake so don Allah ki taimaka ki bani sai mu magana ko na kira ki. Sai ta ce to ba matsala. Suka exchange number, ta tafi ya tafi. Da daddare sai ya kirawo Safiya. Ashiru da ya kira Safiya sai ta ɗan bashi lokaci. Kamar dai soyayya dai ta fara da wasa da wasa. To Ashiru yaro ne mai kuɗi a cikin garin nan. Dan ana mai kirari ma. To Safiya da ta yi bincike sai ta gano a Ashiru daman shine wannan mai kuɗin da suke target.
Ba ta san shi ba ne ba. Daga nan fa ta fara sakan mai fuska. Duk inda yake so za a je, joyin waje da yawa. To daga nan Ashiru kun san saurayi ne. Sai take ɗan nuna mai abubuwa iri-iri. Tun Ashiru yana janyewa, kawai dai sai ya nuna buƙatarsa. Yana nunawa a daren nan ta damfare shi, ta kwashe mai mahaukatan kuɗaɗe, sannan kuma da ATM card ɗin duk suka kwashe. To Ashiru Allah ya sa akwai bankunan da yake aje kuɗin shi kuma baya fitowa da su. Daga nan abin ne mai zafi, ya rasa yanda zai. Kawai sai ya taho ƙauyensu. Yana zuwa ƙauyensu akwai wani abokin shi mai suna Bala. Bala matalauci ne don kiwo ma yake a cikin garin nan. Amma kuma Bala ya yi karatu na zamani da Arabic da boko kowanne ya yi, kuma yana da basira sosai. Daga nan Ashiru ya je samu Bala ya ce, "Bala, magana nake so ne da kai." Sai Bala yake cewa, Ashiru kenan. Tun da kai kuɗi baka leme ni ba sai yanzu, tunda muka gama makaranta sai yanzu zaka leme ni." Ya ce, "Ka bar wannan batun, magana nake so mu yi da kai." Sai ya ce, "To ina jin ka." Ya ce, "Dan Allah nake so ka min, dan Allah dan Annabi." Sai Bala ya ce, "Ai ni Ashiru ba taimakon da ba zan iya ma ba a duniyan nan. Ka fito ka faɗa min ko ma menene, wallahi zan yi mashi." Sai ya ce, "Wata yarinya ce muna soyayya da ita. Kyakkyawa yarinyar, na so ta sosai tsakani da Allah. Har nake tunanin zan aure ta. Sai dai kuma yarinyar wallahi 'yar damfara ce. Dan abin da ta min ban taɓa tunanin za ta yi min ba." Sai Bala yake cewa, "Haba Ashiru, kai fa nawa ne, ka faɗa min me ta ma." Sai ya ce, "Yarinyar mun fara soyayya da ita rimi-rimi. Kawai rana ɗaya ta yaudare ni ta zuba min abu a cikin shayi ne ma ko kofi zan ce, don ma ban san ma mene ba a lokacin. Ta zuba min ta yi amfani da ni gabaki ɗaya dukiyata wallahi sun kwashe min. Yanzu dai abin da nake so na gaya ma Bala, in bar da kuɗaɗen da suke cikin wancan akawun ɗin nan, da tuni sun tsiyata ni." Sai ya ce, "To baka da damuwa. Yanzu ya za yi?" Sai Ashiru yake cewa, "Yanzu dai Bala na ban ma komai, zan nuna ma gidansu da lambarta da komai da komai zan baka." Sai Bala yake cewa, "To ka san dai ni ina da cuta fa. Kar yarinyar nan ta buƙace ni kuma sannan in sa mata wannan cutar, kuma ka san wannan cutar ita ta sa mutane suka ƙyamata ta, kuma sannan na ƙi ma auruwa har na dawo nake kiwo." Sai ya ce, "Ba matsala, ai so nake ma ka sa mata cutar. In ka sa mata cutar, ka ga babu wani namiji da za ta ƙara yaudara ko kuma ta ƙara cuta a wannan duniya." Daga nan dai Ashiru ya ɗebi wasu manyan kuɗaɗe ya ba Bala. To Bala saboda kalar ɗan ƙauye ne, wanka baya ɗaukar shi. Ashiru ya shiga da shi cikin gari ya nunnuna mai abubuwa da yawa da kaya da komai, sai dai ya fito neat neat. Sai suka fara tagging, ya ce, "To yanzu ya za?" Ya ce, "Eh, yanzu first bari in fara baka lambar ta, sai ka kirawo ta, sai ka ce mata kai baƙo ne kuna so ku haɗu don Allah a waje kaza." Sai ya ce, "To okay, babu damuwa." Sai dai Bala ya je ya faɗa babansu yana so zai je waje kaza a bashi tsawon sati 2. Sai babansu yake cewa, "Kaga dai yanzu kai ne ƙarfin gidan nan Bala, kuma sannan kaga bana gani, kuma sannan wa'annan abubuwan shanun da dabbobin nan kai kake kula da su." Sai Ashiru ya ce, "Kai ba damuwa, zan ji da wannan." Kawai ya ɗebi wasu manyan kuɗaɗe ya bayar. Daga nan sai Bala ya kirawo ta aka yi deal. Bala yana kiranta sai yake cewa, "Ina magana ne da Safiya?" Sai ta ce, "Eh, kana magana da Safiya." Sai take cewa, "Amma na ga baƙuwan nan ba kwata-kwata ban san wane ba." Sai ya ce, "Eh, ai ba za ki san waye ba, baƙo ne. Dan Allah yanzu dai ina so mu haɗu." Sai ta ce, "To ba matsala. Ka zo bakin makarantar mu gobe da safe. In ka zo sai mu haɗu sai mu yi magana." Sai ya ce, "To okay, babu damuwa. In Allah da zan zo." Daga nan Bala sai bai zo ba a washe garin tsawon kwana 3. Sai Bala sai ya je. Sai ya ce, "To bari in kira wannan yarinya in gani ko zan same ta." Yana kira, Allah ya sa tana cikin makarantar. Sai ta ce, "Okay, sai ka samu damar zuwa, to ka jira ni." Bala ya zo da wata shegiyar mota mai ƙyalli mai mugun kyau. Sai ya ajiye ta daga can gefe, sai ya sauko, sai ya zo wajen yarinyar. Yana zuwa sai ya ce, "Barka, ya kike? Ke ce Safiya ko?" Sai ya ce, "Eh, ni ce." "To wallahi ba wai dogon surutu na zo mu yi da ke ba. Kawai na ji ina so, ya za a yi, ina so zan aure ki." Daga nan sai take cewa, "Waccan motar ban taɓa ganin ta ba, motar waye?" Sai ya ce, "A'a, wannan ai mota ta ce." Daga nan Safiya sai ta yi wani murmushi a gefe. Sai wata ƙawarta mai suna Lantana sai take taɓa ta. "Gaskiya ya kamata mu wanki gara.
Nan fa ashe Bala ya ji abin da ya ce, duk da dai sun tsugunna suna maganganu suna wata iriyar dariya. Daga nan dai su ma suka fara soyayya da Bala sosai sosai. Tana ba shi haɗin kai, yana abubuwa da ita iri-iri, amma bai taɓa kwanciya da ita ba, saboda Bala yana da wata cuta, in dai ya kwanta da mace, in ya sa cutar za ta sa gabaki ɗaya jikinta ta koma kawa tsohuwa, ƙirjinta ya rame. Daga nan Bala shi kuma saboda wannan cutar ya sa ya kyau fitat, amma kuma shi saboda yawan shan magunguna kuma cutar ba ta mai komai. Daga nan Safiya sai ta shigo cikin gidansu bacin ta dawo daga makaranta. Nan fa ta sake ganin Salama, amma kuma duk da haka ta kau da kanta, ta shige ta je tana cin abinci tana danna waya. Sai ya mata magana ta online, yana mata magana suka gaggaisa. Sai yake cewa yanzu ina so mu haɗu da ke a wajen part wajen wanka, yanzu ya za a yi? Ta ce to ba matsala, ka jira zan zo. Suka zo suka dai saba sosai, aka yi wanka aka yi komai da komai. Sun saba sosai har ta fara tunanin ma ya za a yi ta aure shi. Daga nan sai yake ce mata don Allah yanzu dai ya za a yi kaza kaza ake surutu. Sai yake cewa wannan fa ƙananan surutun naki duk ba shi zai sa a yi miki abin da kawai ki faɗi me za a miki yanzu. Ita ce don Allah don Annabi so nake ka tura min miliyan 100. Ya ce miliyan 100, to baki da damuwa. Kawai sai Bala ya fita sai ya kirawo Ashiru. Ya ce Ashiru, wannan yarinya fa ta buƙaci kuɗi miliyan 100. Ya ce to ba matsala, ta kawo account number. Sai ya tambaye ta account number, tana bayarwa sai aka tura mata wannan kuɗaɗen. Jin daɗin wannan abun sai ya sa ta kwanta da shi. Tana kwanta da shi, daga nan fa ya sa mata wannan cutar. Kwana ɗaya kwana biyu kawai aka ga yarinya Safiya ta fara kalar tsofaffi. Ba a ankara ba aka ga jikinta duk ya rame, duka ta zama kalar tsohuwa. Nan fa Ashiru ya zo ƙofar gidansu da Bala ya ce to zan fito in gaya miki abin da ya faru. Ashiru ya ji daɗi sosai ya ce kin ga wannan yake gani, abokina ne Bala, wanda muka yi primary school, muka yi secondary school, muka yi high school da shi. Ya ce ba ƙaramin daɗi na ji ba da ya saka miki wannan cutar. Abin da ya sa aka hana shi aure, an haife shi da wata cuta ne a cikin jikinsa wacce kuma in dai ya sa wa mace, mace za ta zama tsohuwa nan da nan. To ke ma kuma ga abin da ya faru da ke, jikinki kin ga kin koma tsohuwa, ya nuna kina budurwarki. Ashiru nan dai ya tafi da shi da Bala suka tafi suka bar ta a wannan wajen. Daga nan ta koma gida ta dinga dana sani, ta dinga kuka. Nan fa aka nemi magunguna aka rasa, ƙarshe ma aka rabu da ita. Cutar nan ta zauna a jikinta. To kada dai ku manta, duka duka dai a nan muka ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribing, ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, tunda za mu rinka muku zafafan ayyukan mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ta je ta kunto dodon da yake ba mai gidanta kuɗi. To ku biyo mu cikin labarin kai tsaye ku ji abin da ya faru da baiwar Allah nan. Ita dai wannan sunanta Lantana. Lantana yarinya ce mara jin magana, wacce in dai an faɗa mata ba ta jin maganar kowa a garin nan. Tom sai dai garin yana da matuƙar kyau sosai, kuma sannan akwai abin alfahari. Mutanen suna rayuwa ba ruwansu da kowa. Sai dai Lantana duk duniya ita kuma tana so ta ga ta zama babban tela. Tom wata mata maƙociyarsu mai suna Lami. Lami ta iya ɗinki sosai, sai dai kuma Lantana wannan ɗinkin yana burge ta. Don haka kurin take shiga gidan su Lami ta je ta ringa ganin wannan ɗinkin. Ita babban burinta ya za ta zama tela, kuma sannan wannan ɗinkunan da ake yi suna burge ta. Sai Lami take cewa to Lantana, in dai kina buƙatar ɗinkin mana, ki yi wa babanku magana ko babarku, akwai wani mai gidana sai na je na mai magana. Nan fa Lantana ta ce okay, to babu damuwa, in dai baban namu ya dawo zan sanar da shi. To akwai wata yarinya a gidan Lami, babba ce ita ma kuma budurwa ce, don suna gaisawa da Lantana sosai a cikin garin nan, don sosai ma mafi akasari suke yawon su. Tom babansu ya dawo da daddare kenan, sai Lantana ta je ta samu babansu ta ce baba ina wuni? Ya ce lafiya lau. Da ke babansu yana da tsauri a cikin garin nan, bai fiye so 'ya'yan suna fita suna yawo ba haka kurum. Sai take cewa wallahi baba, wannan zaman da nake ba na jin daɗin shi, tunda ni ka ga yanzu ba aure zan ba, kuma na gama islamiyya, na yi boko na yi secondary school, kuma ka ga yanzu ba aure zan ba tunda Allah bai kawo min miji ba. Dan Allah ina buƙatar alfarma a bar ni Lami, dan Allah za ta kai ni in fara koyar ɗinki a wajen mai gidansu. Sai baban zai ce a to ai wannan ba matsala, wannan ai abin alfahari ne, da tun wuri ma kin zo kin gaya min ai da tuntuni na neman miki. Sai ya ce ba ki da damuwa 'yata, Tashi ki je, Allah miki albarka. Daga nan tana tashi sai dai ta samu babarsu ta ce, "Mama, yanzu fa na yau baba maganar wajen ɗinkin nan kuma ya amince, bai ce min komai ba." Sai babarsu take cewa, "To ai daman ba abin da zai ce miki, amma ki mai da hankali." Kwatsam washe gari bacin sun yi haka da iyayenta, sai ga Lami nan ta zo wajen Lantana. Sai Lantana ta ce, "Ina kwana?" Ta ce, "Lafiya lau." Sai ce, "To yanzu kin shirya?" Sai ta ce, "Eh." Sai suka tafi wajen mai gidan Lami. Mai gidan Lami wannan mutumin da ya dattijo ne, ko kuma a ce dai saurayi wanda bai manyanta ba. Sai Lami tana zuwa sai ta ce, "Na wuni?" Sai ta ce, "A lafiya lau. Wai Lami, daman kina garin nan?" Ta ce, "Wallahi ina nan." "To 'ya'yan naki?" Daman Lami dai ta girma wannan mai gidan nasu. Daman dai da girmanta take zuwa koyar ɗinki kuma har ta iya. Sai ta ce, "Don Allah wata alfarma nake nema a wajenka, wata ‘yata na kawo maka, don Allah za ta koyi ɗinki." Sai ya ce, "To okay, ba damuwa. Amma dai kin san dole an kawo yaro akwai abubuwan da ake siya mai ko?" Sai ta ce, "Eh, ai na san wannan, tun da haka ma tuntuni ai mun siyo." Sai ya ce, "To da me da me kika siyo mata? Kuma dai kin mata bayani akan dokokin shagon namu ko?" Sai ta ce, "Na yi mata, almakashi ne dai da abubuwan man keke da komai da komai mun siyo." Sai yake cewa, "To shikenan, ni yanzu dokar shagona, tunda ke mace ce zan bari ki ringa zuwa ƙarfe 10, kuma duk ranar Asabar da Lahadi ranar ban fiye aiki ba, muna fitowa dai amma dai ban fiye aiki ba." Ya ce, "To shikenan, ga ta nan mun ban maka." Sai yake cewa, "To ba matsala, shikenan Lami, a sauka lafiya." Daga nan suka rabu lafiya. Sai yake cewa, "Tom, ki ɗauki wannan tsintsiyar da Allah ki share mana cikin shagon nan." Ya ta share, tana sharewa sai Lantana ta dawo gida. Bacin ta dawo gida da magariba kenan, sai ta ga shadda babansu ya shigo gida kenan. Sai yake ce mata, "To ya wajen ɗinkin?" Sai take cewa, "Wallahi wajen ɗinki lafiya lau, komai da komai an yi." Ya ce, "To ba matsala, dan Allah ki mai da hankali." Daga nan ya koma gefe ma ya ci gaba da ɗan daddanna wayarsa yana dudduba labarai dai na abubuwa iri-iri. Sai ga babarsu nan ta dawo daga unguwa, take cewa, "A Lantana, ya ɗinkin?" Take cewa, "Wallahi ɗinki mama lafiya alhamdulillah." Washe gari tana yi, ta yi wanka, ta ci kwalliyarta da sassafe, irin saurin nan take. Sai mai gidan ya ganta da sassafe, dama shi a shagon yake kwana. Sai ya ce, "A'a, ya na ganki da sassafe ke na ce ki dinga zuwa ƙarfe 10?" Sai ya ce, "Oh, ni fa na gane ku, duk sabon zuwa dama haka yake." Sai ya ce, "Ki shigo." To wannan mai gidan nasu shi daman asalinsa babban mai asiri ne, dan yana da wani dodo wanda yake ba shi kuɗi. Daga nan sai Lantana ta ga wannan mai gidan nasu ya tafi can cikin wani ɗan ƙaramin ɗaki, ya shiga ya fito da kuɗaɗe. To Lantana sai take mamaki, shi wannan mutumin yana da kuɗaɗe haka ne da ya je ya ɓoye su a wannan ɗakin kuma sannan ya zo yake wannan ɗinkin? Lantana abin ne yake bata mamaki. Sai daga zarar yamma ta yi, sai ta ga wannan mai gidan nasu ya tashi ya shiga can cikin wani ɗan ƙaramin ɗaki. Sai daga kuma ya fito da manyan kuɗi. Kuma daga lokacin da ya fito da manyan kuɗin nan, sai ya ce musu ya tafi sai gobe. Daga nan fa Lantana ta fara tunani, take cewa, to in dai yana samun waɗannan kuɗaɗen, me yasa yake wannan ɗinkin? Lantana dai tana da saurin fahimtar abu. Daga nan dai ta share ma abun. Sai wasu 'yan cikin shagon sai take tambayar su, sun haɗa group za a ɗan yi wani design ɗin abu, an zauna ana ta tattambayar juna. Sai take cewa, "Wai dan Allah kun gani baƙuwa ce a cikin wannan shagon, kuma dan Allah ina buƙatar wata tambaya da nake so na muku, dan Allah ku bani amsa." Sai ɗaya wata yarinya mai suna Maryam. Sai Maryam ta ce, "Muna jin ki, tunda kika zo ai baki kula kowa ba. Sai da ke ga ana practical ɗin abin da za a yi sannan za ki yi mutane magana." Sai Lantana ta ce, "Allah Allah ba ku haƙuri, kun san ni baƙuwa ce, kuma a lokacin da ka zo baƙunta ai ba lokacin ake kowa magana ba, kuma da na shigo ai na gaisa da ku." Sai suka ce, "To muna jin ki." Sai ta ce, "Don Allah na ga mai gidanmu idan yamma ta yi yana shiga cikin lungun can, ko kuma in ce cikin jejin can, yana shigowa wani ɗan ɗaki. Wai don Allah me yake yi?" Sai suka ce, "Cap, wai bai miki wani akan wannan abun ba? Ai wannan ɗakin tun da muka zo mu taɓa gani kowa ya shiga ba. Ba maza ba mata, ba wanda yake zuwa wajen nan. Ke daga zuwa ma sai ya hana shiga wannan ɗakin. Ke mun yi mamaki ma da bai hana ki ba." Daga nan fa Lantana ta ɗau ƙudurin lallai Sai ta shiga fa cikin wannan ɗakin ta ga me yake faruwa. Kwatsam wata rana wannan mutumin mai gidan nan nasu ya gama ɗinki kenan, sai ya tashi, sai ya bi wannan hanyar. Nan fa Lantana tana ankare da shi, daga nan sai ta biyo bayansa. Tana biyo bayan shi saɗaf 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 yana tafiya, sai ta ga ya shiga. Tana gani ya shiga, kawai ta ga ya ciro wani abu ya bubbuɗe yana tsafe-tsafe. Nan fa Lantana ta yi mamaki, sai abin ya bata tsoro ganin yadda ta ga ɗakin ya yi haske, yana tsafe-tsafe, yana faɗar wasu irin maganganu. To Lantana tana da saurin hadda, daga nan ta haddace wannan maganan, kuma sannan a gaban idonta da ya faɗi wannan maganganun aljanin nan ya fito kwatsam yana magana da shi, kuma ta ga yadda wannan aljanin ya ebi kuɗaɗe ya ba wannan mai gidan nata. Daga nan fa Lantana sai ta dawo cikin shagon nan, sai Maryam take tambayar ta, wai ina kika je? Sai ta ce wallahi ba inda na je, kawai na zagaya nan baya ne na yi fitsari. Kawai sai wata kwastoma ta shigo, za a gyara mata wani gyalenta ya yage. Ta je ta hau adaidaita ne, hannun adaidaita ya riƙe mata gyalen ya yage. Sai Lantana ta karɓa ta gyara mata. To Lantana tana ta tunanin wannan abin. Ita lalle fa sai ta shiga cikin wannan ɗakin ta yi wannan addu'o'in da wannan mutumin ya yi, ta ga ita ma ko zai bata kuɗi ko ba zai bata kuɗi ba. Lantana dai tana so dai ta yi wannan abun. To dama Asabar da Lahadi ba sa aiki. Kawai sai Lantana ta ce kai, har ta yi biyo hanya za ta shiga. Kawai sai ta juya sai ta tafi gida. Tana tafiya gida, to akwai wata ƙawarta mai suna Bilki. Sai Lantana ta je ta samu Bilki, ta ce Bilki, wata magana nake so mu yi da ke dan Allah. Ita ce magana wace iriya? Wallahi mai gidanmu ne naga yana shiga cikin wani ɗaki yana wani tsafe-tsafe, kuma sannan in yi tsafin sai in ga ya fito da kuɗi. Tom, kuma ki duba ki ga yanayin ɗinkin da muke, sai mu zo a bamu 10,000, 5,000, amma duk da haka baya damuwa. Wani lokacin ma ban mana kuɗin yake, duk bai damu da wannan kuɗaɗen ba. Sai Bilki take cewa to yanzu ke menene? Ta ce wani ɗaki ne na ga yana shiga yana yin wasu irin wasu abubuwa. Sai take cewa to yanzu ke mai tunaninki? So nake na shiga in duba. Sai Bilki take cewa in zan baki shawara, ki haƙura ba sai kin je ba, ki ci gaba da ɗinkin ki. Lantana washe gari ta yi wanka kenan, sai ta zo a latti ma ƙarfe 12, sai ya fara yi mata faɗa. Me yasa za ki zo wajen aiki yanzu? Eh, kaza kaza. Ta ce wallahi matsala aka samu, na tashi da ciwon kai. Daga nan sai ya rabu da ita, sai ta zauna tana zama akan keken nan, sai wajen ƙarfe 1 kowa ya tafi break. Kawai Lantana sai ta zauna take tunani, take ta tunani, ita lalle sai ta shiga wannan ɗakin. Daga nan sai ya tashi ya shiga wannan ɗakin. Yana tashi da ya shiga ya gama addu'o'in nan, to ta ga fitowarsa lokacin da ya tafi. Lantana sai ta ce wallahi lalle sai ta shiga. Lantana sai ta shigo jejin nan a hankula a hankula, tana tafi tana jin tsoro, tana juye-juye, gabaki ɗaya ta ɗau kyarma, kuma sannan gumi ya biyo mata ta ko'ina, ta rasa yadda za ta yi. Da ta zo bakin gidan sai ta tsaya, sai ta fara waswasi, sai ta samu ƙofar sai ta ɗan buɗe, sai ta leƙo. Da ta leƙo sai ta koma can dai, sai ta ƙara wani tunani, ko sai ta ƙara buɗe ƙofar. Tana buɗe ƙofar sai ta shiga. Tana shiga sai ta ji cikin ɗakin ya mata wani iri ta ga duhu. Tana ganin duhu to ba ta tsoro ba. Tana yin gaba sai ta ga wani haske. Tana haske sai ta janyo abubuwan da yake amfani da su, sai ta fara wannan addu'o'in. Tana farawa sai ga wannan aljanin na ya fito, sai ta gan shi a gaban, sai ta tsorata. Sai ya ce albarkaci ɗaya za ki ci, amma da sai na kashe ki, saboda ke baƙuwa ce a wannan wajen namu, kuma sannan me ma ya kawo ki wajen nan? Daga nan ta tsorata ta fara ba shi haƙuri. Sai ya ce tom zan haƙura, amma rawar kanki ya yi yawa, ki daina ganin mutane suna abu ki ce lalle sai kin gani. Sai take mamakin yadda aljanin ne yake faɗa mata wannan maganganun. Daga nan ya ɓace, sai ta fito. Tana fitowa sai zazzaɓi ya kama ta. Nan fito kwana 2 sai Lami ta shigo gidan ta duba Lantana. Daga nan Lantana take faɗa wa Lami abin da ya faru. Sai Lami ta ce ai tunda muke tare da shi ba mu taɓa kula da wannan abun ba, amma kuma mun ga yana ɗebo kuɗi. Daga nan duk taurin kanta Lantana ta sauke. To daga nan dai Lantana bata ƙara zuwa wajen ɗinkin nan ba, kuma sannan aka nemo mata magunguna. Ganin aljannan nan da ta yi ta dawo ta daina rashin jinta, kuma sannan an bata magunguna hayyacinta ya dawo jikinta. Tom me kuka fahimta a wannan labarin namu? Duka duka dai anan muka ƙarshen wannan shiri namu. Kada dai ku manta ku danna subscribe ta mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu na kawo muku zafafan ayyukanmu da zarar mun ɗora.
Mun gode.